Ba zai yi ba kwata-kwata wanda ya ji tsoron Allah wani ba zai ji tsoronsa ba. Dole ne a ji tsoronka in ka ji tsoron Allah, ɗan uwa musulmi. Dan haka, ɗan uwa musulmi, Allah babbar ibada ce. Kadda ka ji tsoron boka ko matsafi. Shi tsafi kaddara ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce: "Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah." Ba za su iya cutar da kowa ba, ɗan uwa musulmi, sai da izinin Allah. Idan tsafi kuma yana tasiri, ɗan uwa musulmi. A addininmu, a sunnance, tsafi yana tasiri, amma baya tasiri sai da izinin Allah. In yayi tasiri, in ya kama kamar, ɗan uwa musulmi, ka rungumi kaddara, ka rungumi kaddara, ka haƙura, ka nemi maganin da ba zai taɓa imanin ka, ɗan uwa musulmi. Allah subhanahu wataala da ya kaddari tsafi da kambun baka suna tasiri, bai barka haka a duhu ba. Kamun su wakana ce maka ga matakan da zaka bi don ka kare kanka da mutanen ɓoye da miyagu da masharranta, ɗan uwa musulmi. Ya bayyana maka, ɗan uwa musulmi, ka inganta aƙidarka, ka inganta imaninka, sannan ka yi riko da sunna, sannan azkar, karatun alƙur'an, ɗan uwa musulmi, ka rinka yin su akai akai. Dan kai nagarin kai ake nema. Aljanu a kullum sun gama da waɗancan mutane baki wanda ba nagarin ba. Kai nagarin na Allah kai ake nema, ake bin ka sau da kafa. To kai ma kadda ka gafala, ɗan uwa musulmi, yi ƙoƙarin inganta imaninka, yi ƙoƙarin riko da sunna, azkar, yawan karatun alƙur'ani, mai da hankali zuwa ga abin da alƙur'ani ya ƙunsa. In ka zo barci, ɗan uwa musulmi, kadda ka faɗi haka kai barci, ka yi arwalla ka yi barci. Annabi ya ce duk mutumin da yake da arwalla, tsafi baya iya huda gangan jikinsa. Haka ka haɗa tafar hannunka, ɗan uwa musulmi, ka yi azkar wanda annabi ya ce a yi, ka hura, ka shafa gangan jikinka baki ɗaya. Mutanen ɓoye ba abin da za su maka. Kuma kadda ka yi sakaci game da wannan. Mutanen ɓoye za su iya bin ka shekara 20. In suka ga sakacinka, a nan ne za su ribanci damar su, malam. To kadda ka yi sakaci. Kullum ya kasance, malam, kana da alaƙa mai ƙarfin gaske game da Allah, safe da yamma, ɗan uwa musulmi. Ɗan uwa yana ce mini lokaci ya gabatar, da yake mun yi ɗan jinkiri kamin mu zo, kuma da yake lokacin mu muhaddad ne, ƙarfe 10 ake tashi, kuma ga malam Masama yana bayani. Dan haka za mu takaita akan wannan lamarin. Ɗan uwa musulmi, babban abin da muke son a fahimta, a ji tsoron Allah, kada a ji tsoron kowa. Tsafi yana tasiri. In ma ya kama ka, ka mai da lamarinka ga Allah, ka mai da wannan kaddara ce ta Allah, ka nemi maganin da ba zai taɓa imaninka ba, irin na sunna. Na sunnan idan aka bi, in baka warke ma, ka haƙura. Mai yiwuwa wannan tsafin Allah subhanahu ya jarrabe ka shi dan ya tanade maka wani matsayi mai girman gaske a aljanna. An ba ta wannan hanyar ba za ka same shi ba. Shi kuma matsafin, Allah ya kaddari wannan hanyar ita zai bi ya je ya faɗa a kwarin jahannama. Duk haka Allah ya tsara su bayan da aka yi uwa musulmi. Dan haka kadda ka rudu, ɗan uwa musulmi, su rudar da kai. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, musamman cikin dare, ‘yan uwa musulmi, ko ka samu lokaci ko ki samu lokaci ki keɓanta a wannan lokacin ke kaɗai sai Allah, ki rinka tuna Allah a cikin wannan yanayin, ki yawaita kuka, ‘yan uwa musulmi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake qiyama, qiyama, ɗan uwa musulmi, bala'inta in aka, ba ma na qiyama, na kabarin kawai, ‘yan uwa musulmi, in aka kwatanta shi da na duniyar, Annabi ce kamar akwai da babu ne. Dan abun tsoro, yanzu mutane suna ɗaukan cewa duniya akwai ababen tsoro. Duniya babu abun tsoro, malam. Ababen tsoro a gaba suke. Abin da Allah yake ce mu ji tsoron abin da yake gaban mu. Gabanka akwai ababen tsoro da yawa, ka shirya musu, ka shirya musu. Kaga kabarin nan akwai azaba a ciki. Daga cikin aqidar ta akwai azaba. In aka dake mutum zai je kasan bakwai ya dawo, kasan bakwai zai je ya dawo. To duk bala'in da yake cikin kabari, Annabi ce idan an yi tashin kiyama, Allah ce idan an yi tashin kiyama, mutum zai manta ya ce: "Man ba'asana min marqadina?" Wata da mu daga barcinmu. Barci ake a kabari? A'a, Allah ce: "Was-sa'atu adha wa amar." To idan an yi tashin kiyama, akwai wani tsayi wanda za a yi na shekara 40 ana ɗage da kawuna. Wani tsayuwa, ɗan uwa musulmi, na bala'i. A cikinsa akwai mutum bakwai wanda Allah zai cire su. Daga cikin waɗannan mutanen, wanda yake ɓanta wani guri ya tuna Allah ya fashe da kuka, Allah zai cire shi ya sa shi cikin inuwa al'arshi, ‘yan uwa musulmi. Ka rinka saba ma kanka irin wannan ibadun, ko cikin dare ko wanda ka keɓanta kai kaɗai ka tuna Allah kana kuka, za ka samu Wannan matsayin za ka samu kariya daga wancan bala'in da yake tinkara mu. Haka ɗan uwa musulmi, ka riƙa karanta surorin da suke tsufar da mutum a nan gidan duniya, su ƙarfafa alaƙarsa da Allah. Abubakar da ya zo gurin manzon Allah, ce: "Manzon Allah, ka tsufa, qad shibta, ka tsufa, tashayyabatni Hudun wa akhwatuha." Hudun da ƴan uwanta, labarin da suke ɗauke da su shi ya tsufar da ni. To mu rinka karanta irin waɗannan surorin don su ƙara mana imani, su ƙara ƙarfafa alaƙar mu da Allah subhanahu wa ta'ala. A nan zan tsaya. Abin da na faɗa dai, Allah ba mu ladan, abin da muka kuskure kuma Allah ba mu.